Wacce zan bi wajen haddar. To na farko, ka sa ranka za ka yi haddar, sannan ka bi hanya mai kyau wacce aka tsara ta yin haddar. Sannan ka gane mutane wajen riƙe abu sun kasu kashi huɗu. Akwai mai saurin riƙewa, mai saurin mantawa. Yanzu nan za ka biya abu ya riƙe, bayan an jima an kace ina abin nan da ka riƙe, ya tafi. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai mutumin da da wahala yake haddacewa amma ko baya zubewa. Kafin ya haddace sai ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa. Don Allah ya sa ya zauna, to za ka kuma baya zubewa. Da na uku, akwai wanda kuma mai saurin hadda ko mahadda ba ta zubewa. Duk abin da ka faɗa ya riƙe, bayan shekara 10 an ka tambaye shi zai gaya maka. Wannan shi fi kowa daɗin jin daɗin karatu. Nan da nan ya riƙe ko baya zubewa. Shi ake kira wato sari'ul hifz bati'un nisyan. Sari'ul hifzi bati'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Akwai kuma sari'ul hifz sari'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Akwai bati'ul hifz bati'un nisyan, akwai mai haddacewa da kyar amma kuma da kyar ma zai manta. Akwai kuma bati'ul hifz sari'un nisyan, shi yafi shan wahala. Kafin ka haddace sai ka sha wahala da kyar, kuma nan da nan sai ga ya zube. To ya mutum zai yi? Mai ta'alimi ya ba da shawara, ba abin da yake zaunar da karatu irin muraja'a da muzakara da mudala'a da muraja'a. Misali, shafi guda kake yi kullum, malamin zai biya maka shafi guda, tunda har da shafi shafi yanzu ta fi sauƙi akan ta sumuni sumuni. So da ta ci shafi shafi, ƙur'anin yana hannunka, kuma kowane shafi ƙarshen sa aya ne. Kaga aya ba ta shiga aya, kowace takarda ƙarshen aya ne, kowace takarda ƙarshen aya ne, har zuwa shafi 604 nan. To idan zuwa kake a biya maka shafi guda, to sai ka zo shafin kake biya gaba ɗaya ko aya aya kake rubuta kake biyawa a shafin? Idan shafin gaba ɗaya ne, wani in ya biya shafin so 20 za ga ya zauna. To sai in an jima sai ka sake biya shi sau 20, ka biya shi sau 20 20 a gurare daban-daban kamar sau 5, ka biya sau 100. To sannan kuma sai ka dinga muzakararsa da daddare, ka dinga yin sallah da shi da daddare a cikin duhu. Sannan kuma ka samu abokin da zaka dinga muɗaraha ko kuna musaffa. Musaffa da yin sallah, karatu ka dinga yin sallah da shi, da kuma yin musaffa, da kuma abokin tukuri. In ma kana ba kowa, ka samu wayarka ka danna rikodin, ka shiga duhu, kai ta zabga tilawa. In ka yi kamar izu ɗaya, sai kuma ka zo ka ɗauko kana bi kana ga ina kai karanta daidai, ina kai kuskure. To mafi yawa za ka ga inda ka duba ka yi kuskuren nan, in ka zo maimaita ba za ka sake yi ba saboda ka lura da gurin. To akwai hanyoyi da dama. Wani zai biya kowane shafi sau 100. Misali, in ka ɗauki shafin farko ka biya sau 100, gobe sai ka biya sabo sau 100, tsohon sai ka biya shi sau 50. Jibi sai ka biya sabon sau 100, mai binsa sai ka biya shi sau 50, wancan kuma ka biya shi sau 30. Idan ka shiga kwana na huɗu, sabon sai ka yi shi sau 100, na jiya sai ka yi shi sau 50, mai binsa sai ka yi sau 20, wancan tsohon na kwana huɗu sai ka yi shi sau 10. In ka shiga kwana na biyar, sabon sai ka yi sau 100, mai binsa sai ka yi sau 50, mai binsa sai ka yi sai 30, wannan sai ka yi sau 10, wancan na kwana biyar ɗin sai ka yi shi sau 5. In ka shiga sati, saboda shi tsohon in ba abinsa kana haddace sabo ne, tsohon kuma yana tsiyayewa saboda baka ɗaure shi ba. Shi yasa ya ce masal sahibul qur'an ka sahibul ibil al mu'aqqala, in ahadaha amsakaha wa in tarakaha zahabat. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce misalin mai hadda alqur'ani kamar mai raƙumi ne ya masa da baibayi. Idan kana lura da shi, kana dawo da shi, kana dawo da shi, to sai kaga yana tsayawa. In ka bar shi yana tafiya kaɗan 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 kaɗan, wata ran sai a nemi shi a rasa. Yasa ce ta'ahadu a hazal qur'ana fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqaliha. Ku dinga nanata alqur'ani domin gudu yake yi, shi yafi tsananin gudu fiye da raƙumin da aka ɗaure shi aka yi masa talala. In aka bar shi a hankali wata ran zai ɓace. To haka nan tilawa, in baka nanatawa baka nanatawa, komai ƙarfin haddaka wata ran kuma hadda ai ba su ake dama ka haddace ku ban kwana ba.
So ake Qur'ani ka shigo da shi rayuwarka, ya samu wani juzi'i na rayuwarka kullun nasa ne. Ba ana yi ne don a haddace a tafi a bashi ba, a'a, a haddace ne don a ji daɗin karantawa. Amma so ake zama aƙalla shin a awa 24 Ƙur'ani ka ba shi awa ɗaya, minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka ba shi awa ɗaya bayan kowace sallah minti 15, ko ka ba shi minti 30 da safe, 30 da yamma. In ku a awa 24 Ƙur'ani bai da awa ɗaya, to ya zaka ce ya zauna? No, awa nawa kake a kasuwa don kan kuɗinka su tafi? Na? To ashe kullum sai ka je kasuwa, ko da ka kana da kuɗin da zaka kashe yau, amma fita kake kasuwa. To ashe kaga kenan Qur'ani shi ya kamata a bashi cikakken lokaci. Wani ya ce da za mu duba awannin da muke ba wayoyinmu, muna yin chatting, muna yin WhatsApp, muna yin Twitter, mu ɗauki kaso 2 cikin 10 mu ba wa Alƙur'ani, da sai mun ga tasirinsa a rayuwarmu. Amma kullum online, ko application ɗin na Ƙur'ani ba zai sauke ya dinga bi ba. To shi yasa Imam Muslim ya tambayi Imam Bukhari me maganin karatu, yace naci da addu'a.